Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwa, zan yi maka kyautan wasu ayyuka guda 12. Idan ka riƙe su, annabinka sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar suna kankare munanan zunubai su kawo maka lada. Abubuwan da ke tafiyar da zunubai su kawo maka lada guda 12. Na farkon su shine kyautata alola. Ya zo a hadisi, duk wanda ya kyautata alola yana kankare mata zunubai, suna zunubansa na zuba da kamar yadda ruwan da ke ɗiga daga kumbanka haka zunubanka suke zuba. Sannan kuma abu na biyu, yin sallah raka'a biyu a cikin tsoron Allah da natsuwa da khushu'i, su ma suna kankare ma bawa zunubai. Abu na uku daga cikin abubuwan da ke kankare ma mutum zunubansa, biyayya ga iyaye yana ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wani aiki yafi daraja, ya ce yin sallah akan lokacinta. Aka ce sai wanne? Yace sai biyayya ga iyaye. Aka ce sai wanne? Yace sai jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da ke kankare ma mutum zunubai a rayuwa, akwai yin aikin umara, wato zuwa umara, mutum ya ibada ta umara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin umara zuwa umara yana kankare zunuban da ke tsakaninsu. A wata riwayan ya ce ku rinka bibiyan umara bayan umara domin suna kora talauci da zunubai kamar yadda ziga-zigi na ƙarfe yake kora datti daga cikin azurfa idan an tashi wanke ta. Abu na biyar shine yin ɗawafi a Ka'aba. In Allah ya baka iko, ka je ka yi ɗawafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk wanda ya ɗawafi so bakwai a ɗakin Ka'aba, yana ƙirga adadinsu, za a rubuta masa da kowane taku ɗaya da ya kyakkyawan lada, a shafe masa mummunan aiki guda ɗaya, a ɗaukaka darajansa, sannan kuma ya zamto yana da gwargwadon ladan wanda ya ‘yanta bawa. Abu na shida da ke goge kankare ma mutum zunubai shine shafan bakin dutse da ke jikin Ka'aba da kuma rukunul yamani, wato wannan bango kusurwa guda biyu da ke jikin Ka'aba. Sai dai a wannan gaba ka kiyaye cutar da wani saboda kawai kana so ka je ka taɓa wannan dutse, da Annabi sallallahu alaihi ya hana sai na Umar aikata haka. Abu na bakwai shine halartan wurin ambatan Allah, wurin karatu ko wurin ambatan Allah inda za a karanta Alkur'ani ko a koyar da kai wani abu da ya shafi addini, yana kankare ma mutum zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wasu mutane ba su taba zama a wurin zama ba su ambaci Allah a cikinsa, sannan su tashi, sannan za su tashi face Allah ya ce ku tashi, an gafarta muku zunubanku, an mai da munanan ayyukanku sun koma kyawawa. Abu na takwas, ambatan Allah. Duk mutumin da ke yawan ambatan Allah, wannan yana kan sa a kankare mai zunubai. Daga cikin ambatan Allah da ke sa a kankare zunubai akwai amsa wa mai kiran sallah sanda yake kiran sallah kamar yadda sunna ta koyar. Sannan kuma akwai karatun Alkur'ani, sannan akwai yin tasbihi, faɗin subhanallah, da kuma tahlili, faɗin la ilaha illallah, da yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya mun salati guda ɗaya, Allah zai masa guda 10, kuma za a share masa asalin kurakuransa guda 10, za a ɗaukaka darajarsa kuma har so 10. Kaga wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. Abin gaba na tara, yin sadaka. Daga cikin abin da ke sa a kankare ma mutum zunubansa akwai yin sadaka. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cewa sadaka tana kashe zunubai kamar yadda ruwa yake kashe wuta idan ya same shi. Abu na 10 shine ziyartar mara lafiya. In ka samu mara lafiya ka ziyarce shi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ziyarci dan uwansa musulmi mara lafiya, yana tafiya ne a cikin wato nau'in 'ya'yan itatuwa na gidan aljanna har sai ya je ya zauna a wurin wannan mara lafiya. Idan ya zauna kuma rahama za ta lulluɓe shi. Idan da safe ya je, mala'iku 70,000 za su rinka roƙa masa rahaman Allah har sai yamma ta yi. Idan da yamma ne, za su ta roƙa masa 70,000 ɗin nan gafaran Allah har sai ya wayi gari. Abu na 11, kyautata wa mutane ta hanyar magana mai daɗi ko abin da zai amfanar da su na ilimi ko kuma aiki a aikace, kai wani abu da mutane za su amfana da kai. Abu na 12, wanda shine kusan na ƙarshe da nake ɗauke maka da shi ɗan uwa, shine gaisawa hannu da hannu da ɗan uwanka musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa musulmai biyu ba za su taɓa haɗuwa ba su gaisa da junansu face sai zunubansu ya zuba a abin da ke tsakanin hannuwansu. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu tarayya a cikin lada. Allah ka yafe mana zunubanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.